Allah shi ke shimfiɗa arziki malala ma wadda yake so daga cikin bayinsa, sannan kuma ya kame daga wadda ya ga dama. Wani idan ya fita sai ya yi ciniki, cinikin ya bashi mamaki. Wani kuma cinikin da zai yi cefane da shi ma babu. Allah ya ce to ni nake haka. Wa ma anfaqatum min shay'in, Allah ya ce duk abin da kuka taimaka da shi, kuka ciyar da shi, fa huwa yukhlifuhu, to Allah zai maye muku gurbin abunku. Zai maye ko ba zai maye ba? Wa huwa khairur raziqin, Allah shine mafi alkhairin masu azurtawa. To Allah ya ce duk abin da ka ciyar zai dawo maka da gurbin abun da ka ciyar din, kafin kuma a lahira an maka tanadi na sakamakon abin da ka ciyar. Akwai faɗuwa a cikin wannan kasuwar? To abin da yake faruwa man sagir shine wato shedan ne. Shi ya san damar da za ka yi amfani da ita in za ka cire dukiya ka yi aikin alkhairi. Ya sani. Saboda ka daga lokacin da ka tunkari aikin alkhairi, shine ma'anan ash-shaytanu ya'idukumul faqra.
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء.
Allah ya ce ash-shaytanu ya'idukumul faqra, shaydan yana muku barazana da talauci. Kasan daga cikin sharrin shaydan shine jefa wa mai kuɗi tsoron talauci. Wani wallahi yana da jari ya kai biliyan 1, amma wallahi ya fi ka tsoron talauci. Da gaske ne, wani jarinsa ya kai biliyan 1 a hannunsa, amma tsoron talaucewa da yake yi wallahi ya fi ka kai da baka da 100,000. Ai Allah ne faɗa, a shaidanu ya idukumul fakara, shaidan yana razana ku, yana muku alkawari fa karfa ku talauce. To wannan abun kana cikinsa sai ka ji itatuwa a kanka. Shikenan. A shaitanu ya idukumul fakara wa ya'murukum bil fasha, yana umurtanku da alfasha. In abu kuma saba ma Allah ne, in abu saba ma Allah ne, bai jin nauyi. Mai hali ne yana da hali, yanzu ya tura ma wata karuwarsa miliyan 2-3, ba komi ba ne. Wannan miliyan 2-3 da zai ba budurwarsa kyauta, wala bai taɓa ba ma kanwan uwarsa ba, bai taɓa ba ma kanwarsa ba, bai taɓa ba ma yarsa ba. Abinda budurwarsa ta samu a jikinsa wani wala uwarsa ma bata samu ba. To idan aikin banza ne za a yi alfahari abu, zai cire kuɗi miliyoyi saya mata mota. Idan an zo neman taimakon ginin masallaci sai an yi sawu huɗu biyar bai ba da 100,000 ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. A shaitanu ya idukumul faqra. Waɗansu kuma inda shaidan ke shigo musu suna so su yi aikin alkhairin amma wai kar a cuce su. Shi abin da yake hana shi saboda kar a cuce shi, saboda haka zai yi shiri, ya yi tsari. Yau yana so ya sayi abinci ko shinkafa ko masara ya raba, to amma waɗanda za su raban ba su da gaskiya, sai ya sa ya fasa tukunna har ya mutu bai yi ba. To kar a cuce ka, cutan da in 'ya'yanka ka ba su raba za su cuce ka balle bare. Kar ka yadda wannan ya hana ka aikin alkhairi. Kuma idan ka cire a matsayin sadaka, idan wani ya ɗebi abin da ya ɗiba a ciki, sadakar ba ta yi ba. Abin da ya ɗiba ya ɗiba ma kansa, amma dai ka ɗauka cewa wai ba ka so a cuce ka ne wannan ya sa, a to baka fahimci rayuwa ba ne. Baka fahimci rayuwa ba ne. Har zakka da kaga zakka, akwai waɗanda zakkan ba ta yiwuwa, me yasa wai kana cuce su? To kai ka faɗi inda za a haɗa ka da 'ya'yanka da ƙannenka da yayunka, su ma za su cuce ka. Jama'a mun fahimta? Iya abin da ka samu na aminci, waɗannan ka yarda da su amintattu ne, shikenan abin da ka sa su gudanar amana. Wadda ya ha'inci ya yi wa kansa. Idan ka tsinkayi akwai wani ha'inci da aka yi, ba laifi a hukunta shi. Amma dai ka ce don tsoron kar a cuce ka ya hana ka taimaki al'umma, to Alhaji kana bata ma kanka lokaci.
To kuma in ma da misalin mai wannan lissafin na da hankali, ai wannan lissafin ma kaɗai ya kamata ya sa ka tashi ka yi aikin alkhairi. Kaga dai wannan dukiya da kake juyawa ƙasa da ƙasa, matarka kallon ka kawai take yi. Jira suke giwa ya faɗi, kowa ya ɗauko wukansa ya yanka. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ka zage ta, ka hantare ta, tana jira. Tana jira. Eh, haka ne. Saboda ka tsira da naka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa zaka ji ɗan adam ƙarƙashin tafsirin alhakumut takathur, ya qulu Ibnu adam mali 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 mali. Ka ji ɗan adam na kuɗi na kuɗi na kuɗi na. Wa hallaka ya bani adam min malika illa ma akalta fa afnait. Yace yanzu kai ɗan adam kana jin a kuɗinka kana da rabonka bayan abincin da ka ci ka cinye, aw labista fa ablait, ko tufan da ka sa ka kashe, aw tasaddaqta fa amdait, ko kuɗin da kai sadaka da shi ka mika. Bayan wayannan ukun, annabi ya ce duk abin da ka tara kar ka ɗauka akwai rabonka a ciki. Saboda haka idan kullum miliyan 100 yana shigo maka, ka yi lissafi kullum abincin nawa kake ci. Idan kana cin na 50,000, to a miliyan 100 yau 50,000 ɗin nan annabi ya ce shine naka. Wannan ko ka gane ko baka gane ba haka ne. Ko tufar da ka sa ka kashe ta, yanzu duk rigunan da suke jikinmu za su iya shiga gado ko ba za su shiga ba? Za su shiga. Annabi ya ce to rigar da ka ɗinka ka sa ta mutu, annabi ya ce ka sha. Ko sadaka da ka bayar, ka tashi ka yi aikin arziki da dukiyarka, ka tashi ka yi abin da ya dace ga al'ummarka a lokaci mafi tsada. Kuma duk lokacin da mutum zai kashe kuɗi don taimakon al'umma a bayan wannan lokacin ne. Shi ne Allah ke ta falakata hamal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masgaba. Allah ya ce ka ciyar a lokacin da ake yunwa, ake bukatan abinci. Yanzu kenan. Yanzu kana jin kowa ne ya isa ya ɗauki buhu ya tafi au? Yanzu masara ka isa ka je ka auna mudu 20? Yanzu wadda zai je ya ce a auna mishi mudu 20 sai jarumi. Haka ne. Tsabarta, tsabarta, tsabarta masarar ba garinta ba ta haura naira 1000. Saboda haka Allah ya ce, au it'amun fi yaumin dhi masgaba, ko ciyarwa a lokacin da ake tsananin bukatan abinci. Yatiman za maqaraba, ko ka taimaki maraya da kake da dangantaka da shi. Haka ne ko? Yatiman za maqaraba, au miskinan za mataraba, ko miskini putuk. Ba lokacin ba kenan? To hannu da yawa yakan rage raɗaɗi. Idan gwamnati ta yi ko oho, ku masu hali ku shiga ciki, ku taimaka wa jama'arku. Wannan dukiya da Allah ya baku, dukiya ne da ya wakilta ku dama don ku kula mishi da bayansa. Abin da ke hannunka Alhaji, wallahi ba zai kare ba don ka taimaka. Abin da ke hannunka albarka zai ƙara fiye da albarkan da yake da shi a yanzu.